أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kaddara saduwanmu a wannan yammaci na Juma'a, 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi daga Maka zuwa Madina 1441, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 2020 miladiya. A cikin zango na littafi da muke karantawa mai suna Annida'atul Rahman li ahlil iman, wanda shehin malami Abubakar Jabir al-Jazairi ya wallafa, wanda wannan shine halka ta biyu daga cikin jerin gwanan halƙoƙin da za mu gabatar a cikin wannan littafi mai albarka. Halka ta farko mun yi ta ka muƙaddima, a shakali na muƙaddima, kamar yadda masu bibiya da sauraro suka ji. Yau wannan shine halka ta biyu wanda za mu shiga cikin littafi gadan-gadan. Malam ya ce annida'ul awwal, kira na fari da Allah mahalicci ya yi wa bayinsa keɓantattu, bayinsa muminai. Wanda wannan annida'ul awwal, malam ya ce fil adabi ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan kiran ya ƙunshi koyarwar da Allah zai yi wa bayinsa muminai game da ladabi ga manzon tsira annabin rahama cikin zantuttukansu da ayyukansu, yadda za su gabatar da ladabi game da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, amincin Allah ya tabbata gare shi, wani mutumi ya tambaye shi cewa, ya Abdullah, shin baka shiryar da ni ba? Abdullahi dan Mas'ud ya ce, hakika idan kana neman shirya, to duk lokacin da ka ji Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka ba da kunnuwanka, ka ba da aron kunnuwanka da kyakkyawan sauraro, domin Allah Maɗaukakin sarki zai yi magana da bayinsa muminai. Wannan kira da Allah zai yi wa bayinsa muminai ɗayan abu biyu ne. In ma dai Allah Maɗaukakin sarki ya kira bayinsa muminai ya musu umarni da aikata wani aiki, wanda sakamakon aikata wannan aikin zai ba su tsira a nan duniya kuma ya ba su tsira a gobe kiyama. Watakan umarni ne da Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu wajen aikata wani aiki. Idan suka ji wannan umarnin suka tashi suka yi aiki da wannan umarnin suka aikata wannan aikin, sai ya zama musu falah, sai ya zama musu tsira a nan duniya kuma ya zama musu tsira a gobe kiyama. Ko kuma ya zama na cewa nusarwa ce da Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu akan hani ga wani aiki, sai ya zama na cewa su ji wannan umarnin na hannuwa daga wannan aikin, sai su hannu daga aikata wannan aikin. Sakamakon hannuwarsu da aikata wannan aikin sai ya zama musu tsira a nan rayuwarsu ta duniya kuma ya zama musu tsira a rayuwarsu ta gobe kiyama. To ashe kenan wannan athari na Abdullahi dan Mas'ud yana mana nuni akan cewa wajibi akan dukkanin wani mumini idan ya ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ya kiyaye, ya yi kyakkyawan sauraro domin dacewa da ɗayan biyun nan. Ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da wani aiki, ya tashi wannan muminin ya aikata wannan aikin, ya samu sakamakon wannan aikin, ya samu tsira a nan duniya kuma ya samu tsira a gobe kiyama. Ko kuma ya ji hanin da Allah Maɗaukakin sarki zai masa a cikin wani aiki ya hannu, shin aiki ne ko kuma furici ne, ya hannu daga wannan aikin ko kuma ya hannu daga wannan furicin, ya zama sakamakon wannan hannuwar tasa ta bashi dacewa da rayuwa mai kyau a nan duniya da kuma dacewa da alkhairin Allah da ya tanadi a gobe kiyama. To hakika bisa wannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, kamar yadda malam ya kawo a cikin jerin gwanan wannan littafin, kiran fari shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Baqara aya ta 104, Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah madaukakin sarki ke cewa ya kuwa inda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku riƙa cewa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yayin da za ku yi munajati gare shi ku ce masa ra'ina. Wa qulu unzurna, ku riƙa cewa unzurna, jira mu, wasma'u, kuma ku yi kyakkyawan sauraro yayin da ma'aikin Allah ya saurare ku ya sake muku bayani akan abin da yake muku bayani akan sa, to ku yi kyakkyawan sauraro, ku ji abin da ya gaya muku. Hakika sakamakon haka zai zama muku tsira a nan duniya kuma tsira a gobe kiyama. Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Hakika kafirai ba tare da komai ba, kafirai hakika abin da Allah madaukakin sarki musu tanadi shine azabun alim, shine azaba mai raɗaɗi. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana iltifatar da bayinsa muminai akan cewa su zama masu tsari, su zama masu koyi da abin da Allah madaukakin sarki ya saukan musu da shi, su zama masu ladabi ga manzon tsira annabin rahama cikin abubuwan da ya musu umarni da hani. Domin Allah madaukakin sarki a nan yana hanin bayinsa muminai da koyi da irin lafuza da Yahudawa suke amfani da shi. Domin Allah madaukakin sarki ya kaito mana a cikin ayoyi masu tarin yawa irin abubuwan da Yahudawa suka kasance suna aikatawa na lafazi da kuma irin abubuwan da suka kasance suna aikatawa na aiki. To shine Allah madaukakin sarki ya kira bayinsa muminai da kada su riƙa yin koyi da Yahudawa cikin irin wayannan aiki na Yahudawa. Misali akan haka, Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Hakika na daga cikin Yahudawa suna sauya kalmomin da Allah madaukakin sarki ya saukar musu a cikin littattafansu, sai su gusar da wa'annan kalmomin sauya su da wasu. To shi yasa Allah madaukakin sarki a nan yake mana nuni akan cewa muminai kada su kasance masu yin irin wannan aikin. Domin su Yahudawa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina. Domin Yahudawa daga cikin ladibansu ko daga cikin ɗabi'unsu suna cewa sami'na, mu mun ji abin da aka ambata, amma kuma mun ji ji ba na amfani ba, wa asaina, za mu saba wa wannan jin da muka yi. Wasma ghaira musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Za zo su nuna suna jin abu amma ba ji za su yi ba, ko da sun jin kuma ba za su yi aiki da wannan jin ba. Shine Allah madaukakin sarki yake hana bayinsa muminai da irin wannan koyi. Allah madaukakin sarki yake cewa muminai, ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina. Ya ku muminai, kada ku ce wa manzon tsira annabin rahama ra'ina. Domin ita kalmar ra'ina a yare na Larabci kalma ce da take mai kyau, watakan tana nuni akan cewa ra'i a hawalana, ka ji ka saurare mu, ka bi sannu a hankali ya ma'aikin Allah, don mu ji irin saƙon da kake ɗauke da shi na wajen Allah maɗaukakin sarki, don mu kiyaye shi, don mu kiyaye baki ɗaya mu iya haddace shi kuma domin mu aiki da shi. To amma a yare na Yahudawa wannan kalma ce da ta kasance ma'abota harshen damo. Watakan tana nufin ka saurare mu, kuma tana nufin cizgunawa da zagi da kalma mummuna game da wanda aka yi wa itlaƙin wannan kalmar. To don haka yayin da Yahudawa suka ji sahabban ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi mutanen Madina na amfani da wannan kalmar ga manzon tsira annabin rama, suna ce mai ra'ina, ai ka saurare mu ya ma'aikin Allah, ji gare mu ya ma'aikin Allah, maimaita mana abin da ka ambata, muna son mu haddace mu kiyaye. To sai Yahuda sai suka yi amfani da wannan ƙofar, sai suke gaya wa manzon tsira annabin rama wannan kalmar ta ra'ina, su kuma suna nufin zagi da cizgunawa ga manzon tsira annabin rahama. Ai mun fahimta. To sakamakon haka sai Allah maɗaukakin sarki ya hana bayinsa muminai da furta irin wannan kalmar, domin in an furta ta, ko da su sahabbai sun furta ta suna nufin abu mai kyau gare ta, to su Yahudawa daɗi yake musu a rai, domin an jingina wa manzon tsira annabin rahama wannan kalmar ta ra'ina, sai su ji daɗi kamar me, kamar an zagi ma'aikin Allah su a yadda suke aikatawa a aikace. Ai mun fahimta. Domin na daga cikin irin abubuwan da suka kasance suna aikatawa ga manzon tsira annabin rahama, kamar yadda hadisi ya tabbata, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Abdullahi bin Abi Mulaika, daga Nana Aisha, amincin Allah ya tabbata a gare ta, cewa Yahudawa sun zo wa manzon tsira annabin rahama, sai suke ce masa assalamu alaikum, sai suke Cewa manzon tsira annabin rahama, mutuwa ta tabbata a kanka. To yayin da suka faɗa haka, Nana Aisha tana wajen. Qalat alaikum wa la'natullahi wa ghadiba Allahu alaikum. Sai ta ce kuma mutuwa ta tabbata a kanku, kuma la'anta Allah ta tabbata a kanku, kuma fushin Allah ya tabbata a kanku. Qala mahlan, sai manzon tsira annabi rahama ya ce mahlan ya Aisha, yana na Aisha, ba a hankali, ba a hankali. Alaiki bin rifiqi, yana Aisha ki kasance mai sauƙin hali, kada ki riƙa mai da martani irin wannan. Wa iyyaki wal unfa wal fuhsha, yana na Aisha ki kiyaye harshenki, ki kasance mai taushin harshe, kada ki kasance mai kaushin harshe da kuma furta kalma wacce ta kasance mara daɗi. Qalat, sai Nana Aisha ta ce awalam tasma ma qalu, shin ya ma'aikin Allah baka ji kalmar da suka jingina maka ya ma'aikin Allah, baka ji ba, baka ji kalmar da suka ce maka ba ya ma'aikin Allah? Qala awalam tasma'i ma qultu, sai manzon tsira ya ce shin ni biki ji kalmar da na gaya musu ba ya ke Aisha? Radattu alaihim, ni ma na maida musu martani domin na ce wa alaikum, kuma gare ku mutuwa ta tabbata a kanku. Sai ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce mata fayustajabu li, ni da kike gani yana na Aisha, ni za a amsa roƙon da na yi a kansu, tunda na ce wa alaikum, kuma mutuwa ta tabbata a kanku. Kuma wala yustajabu lahum fiya, ni kuma ba za a amsa musu addu'ar su a kaina ba. Da haka tunda sun ce assalamu alaikum, sun ce mun, ni kuma na ce wa alaikum, to ni Allah zai amshi addu'ata, su kuma ba zai amshi addu'ar su a kaina ba. To kaga wannan yake mana nuni akan irin yadda Yahudawa suka kasance suna canja kalmomi masu kyau da marasa kyau domin ya dace da san ransu, domin cizgunawa ga manzon tsira annabin rahama da cizgunawa ga addinin Allah. To sakamakon haka sai Allah madaukakin sarki ya kirayi bayinsa muminai, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina. Idan za ku yi zance da manzon tsira annabin rahama, za ku yi kalma, za ku yi munajati da ma'aikin Allah, to ku riƙa zaɓar kalmomi masu kyau, kada ku riƙa amfani da kalma irin ra'ina wacce tana nuni akan mummunan kalima ce idan aka yi wa manzon tsira annabin rahama, musamman game da yadda Yahudawa suke amfani da ita ga manzon tsira. Da haka ku muminai sai ku saba wa Yahudawa, ku yi amfani da kalmar wa qulun zurna, ku ce ya ma'aikin Allah ɗan jira mu, kula da halin mu, bi a hankali ya ma'aikin Allah, domin mu gane abubuwan da kake mana umarni da shi don mu haddace shi mai aiki da shi. Shi yasa sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, ya ku wanda kuka yi imani kada ku ce ra'ina. Wa qulun zurna, badalin na wannan kalmar ku ce wa qulun zurna, ku ce ya ma'aikin Allah ɗan jira mu, domin ita ra'ina da unzurna a kalma a yare na larabci duk ma'anarsu guda ɗaya ce, dukkanin suna nufin menene? Ai ɗan jira mu, bisan na a hankali, kula da halin da muke ciki domin mu iya gane saƙon da kake zuwan mana da shi don mu haddace shi mai aiki da shi. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ladabtar da bayinsa muminai game da yadda za su tunkari ma'aikin Allah wajen tattaunawa akan cewa su yi amfani da lafazi mai kyau, shine unzurna badalan min kalimati ra'ina. Walil kafir wasma'u, Allah ya ce wasma'u, kuma idan kun yi wa ma'aikin Allah wannan tsokaci, yana ya saurare ku, yana maimaita muku ko yana dawowa yana magana da ku, to ku yi kyakkyawan sauraro wajen ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Allah ya ce walil kafirina azabun alim, haƙiƙa kafirai ba su da wani sakamako a wajen Allah madaukakin sarki sai wacce ta kasance azaba mai raɗaɗi. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. To wannan ayar abin da take mana nuni, tana mana nuni akan ladabi da muminai za su yi a wajen ma'aikin Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Ayoyi masu tarin yawa sun mana ishara akan haka, irin faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Duk irin wa'annan suna mana nuni Allah madaukakin sarki yana ladabtar da bayinsa muminai wajen zaɓar kalmomi a game da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da zaɓen kalmomi da kuma aiki na gari a wajen ma'aikin game da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, da kuma addinin mu wanda addini ne mai tsarki mai zaɓin kalmomi masu kyau.
Allah madaukakin sarki ya shirye mu, ya datar da mu daga dukkanin alkhairansa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.